Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Amma sun shiga karime-karime, sun shiga kame-kame, sun shiga faɗan maganganu.
Wallahi in ni ne Ganduje ka ƙara faɗan wannan maganar, wallahi ranar zan kore ka.
Idan sulhun nan wa'ancan mutanen ya gagara ba suke so, mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ƙyale mu da su, ƙyale su mutanen jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan shawarar da asusun bayar da lamuni na IMF ya baiwa gwamnatin Najeriya kan tallafin man fetur da na wutar lantarki, yanzu haka korafe-korafe sun yawaita kan wannan shawara. Asusun na IMF dai ya shawarci gwamnatin ne da ta cire tallafin baki ɗaya a cikin farkon sabuwar shekara mai kamawa domin saisaita tsare-tsarenta na tattalin arziki tare da kawo gyara a fannin sauyin kuɗi da kasuwanci da kuma tsarin gudanar da gwamnati domin cimma muradun gwamnati na ci gaba mai dogon zango. Asusun ya ce hakan zai taimaka wajen saukewa gwamnati nauyi tare da samun kuɗin gudanar da ayyuka da kuma biyan kuɗin ruwa na bashin da Najeriya ta ci a bankuna daban-daban. Da yawa daga 'yan ƙasa da kuma masu fashin baki na ganin aiwatar da hakan tamkar ƙara sadar kusa da tattalin arzikin Najeriya ne, wanda kullum ake kuka cewar tsadar rayuwa akan talaka ke karewa. Har yanzu dai gwamnatin Najeriya bata ce komai ba kan wannan shawara, ko da dai akwai batun ƙarin kuɗin mai da na wutar lantarki da mahukunta ke cewa ana nan ana tattauna yadda za a yi shi cikin fahimtar juna. To sai dai wannan na zuwa ne a gabar da gwamnatin jihar Kano ta yi wani hoɓɓasa wajen tattara kuɗin shiga cikin watanni 8 na wannan shekarar, wanda kuɗin da ta tara ya haura kuɗin da jihohin kudu maso gabashin ƙasar nan ke tarawa. Cikin watannin dai Kano ta tara kuɗi tsaba har naira miliyan 24,400,000, yayin da Kaduna ta tara naira miliyan 19,000, sai Akwa Ibom mai miliyan 9,000, Bayelsa kuma ta tara miliyan 13,000, sai Delta kuma mai miliyan 13,000, jihar Edo kuma naira miliyan 9,000, sai kuma jihar Ogun mai miliyan 11,000. Jihar Kano dai ta fi kowace jiha a kudu maso gabashin ƙasar nan cikin watanni 8 ɗin da suka gabata. Sai dai kuma duk da wannan ƙoƙari na gwamnatin Kano, a gefe guda kuma jam'iyyar da ta kawo gwamnatin ce ke ci gaba da fuskantar rikici na cikin gida, musamman ma da jam'iyyar ta samu shugabanci biyu. To sai dai gabanin nan mun jiyo kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo na wasu kalaman martani ga Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Ko godiyar zaɓe ba su gidi sun yi wa waɗanda suka zaɓe su a ƙananan hukumomi ba, amma sun shiga karime-karime, sun shiga kame-kame, sun shiga faɗan maganganu waɗanda ba su dace da mutum mai mutunci, ba su dace da mutum mai hankali, ba su dace da mutum mai tunani ba, ranke daɗe. Domin duk wanda ya san mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya san ba mutum ne mai tashin hankali ba, ba mutum ne mai neman fitina ba, ba mutum ne mai tsokale-tsokale ba. Amma dukkan haƙuri da baiwar da Allah ya bashi da mutuntawa da karrama ɗan adam, to duk wanda ya nemi ya ci zarafin shi ko ya ci zarafin iyalin shi, ba ko shakka al'ummar jihar Kano sun saba mai da martani kuma za su mai da martani. Nake daɗe mutane suna ta faɗan maganganu, mutanen da suke da kashi wasu a gindinsu da yawa. Wani ya je har an tare shi a EFCC, an kulle shi akan kuɗaɗe na ƙasa, akan kuɗaɗe na al'umma, amma yau kuma na makamai, yau kuma suna faɗan maganganu daban-daban. To al'ummar jihar Kano masu hankali ne, masu mutunci ne, kuma masu sanin ya kamata ne. Ya kamata dukkan shugaban da zai yi magana to ya tauna ta kafin ya faɗe ta, ranke daɗe, domin in ya faɗa to akwai wanda za su mayan mai. Mu tarbiyyar da aka ba mu ta iyayenmu, ba ma son cin zarafin mutane, musamman shugabanni, domin baya cikin tarbiyya da koyarwa ta addininmu, addinin Musulunci. Wannan ne yasa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da ke kanki kullum cikin hidimtawa al'umma ake da kuma aiki na tallafawa addinin Musulunci. Amma ranke daɗe, duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Dukkan wanda ya
Honorable Murtala Sule Garo kenan, kwamishinan ƙananan hukumi a nan Kano. Tsagin shugabancin Malam Ibrahim Shekarau ɗin da yana ci gaba da fuskantar tasgaro, musamman ma da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ke gani ba halastacce ba ne. Akan wannan gaba Hajiya Huwaila Ibrahim Kofar Mata ta shigo tana martani ga masu kiran kansu cewa su ne 'yan bakwai.
To bari in gaya muku butulci a siyasa. Ina Malam Ibrahim Shekarau da kake cewa siyasa ta addini na. To wannan kujerar nata, ka je ka tambayi Malam Ibrahim kan Karofi, ka tambayi Sanata Lado, ka tambayi kowa, sai da ya bata da mai girma gwamna akan kujerar nan taka. Daidai da fam sai maka aka yi. Deputy gwamna shine lamba 2 a Kano, shi ya kamata ya zauna kusa da gwamna, amma tashi ike ya baka guri. Amma yanzu ka zo kai masa butulci. To ina wannan sauran da ya loko da kai aka na casa masa shelters ya faɗi ya mutu? Mutumin da ko kansila bai iya riƙewa ba, kansila na ɗaɗɗe bai riƙe a ƙaramar hukumar birni ba, zai zo ya ce zai rigima da gwamna. Sanda aka zo aka baka MD MD, aka baka kwamishinoni wanda suka yi wahalan ma ba a basu ba, ba bakin jinin da mai girma gwamna bai yi ba a kanka, mu mun sani. Amma ƙarshen ta sai da muka zo inconclusive, babban abin da mutanen ka suka yi ba mu ga ko ɗaya ba sai da muka je inconclusive. Saboda haka ina daɗa gaya muku hakkin da kuke faɗe, matan mai girma gwamna daman ta faɗa, ta ce ku saurara ku ji. Wallahi wallahi duk wanda izalunci Khadimul Islam sai asirin sa ya to.
Su da ake ganin sun dafa muku.
To ka gaya mana wanda ya fito guda ɗaya ya taimake mu. Sun dafa mana za mu yi inconclusive.
Hajja Huwaila Ibrahim Ƙofar Mata kenan ta jam'iyyar APC. Honorable Idris Ismaila Abubakar ɗan jam'iyyar APC ne da ke cewa rikicin da ya faru Malam Ibrahim Shekarau ne ya jawo shi, domin ba buƙatar talaka ce a gabansa ba.
Na so in ji Malam Ibrahim Shekarau ina magana akan sai da filaye da aka yi. Na so in ji Malam Ibrahim Shekarau ina magana akan gurgunta ilimi da aka yi a jihar Kano. Na so in ji Malam Ibrahim Shekarau ya yi magana akan gaza ba da ruwan sha da aka yi. Na so in ji Malam Ibrahim Shekarau ina magana akan yanke-yanken filaye da aka yi a jihar Kano. Amma buƙatar talaka ban ji gaba ɗaya a kalaman Malam Ibrahim Shekarau, ban ji ya yi magana akan talaka ba. Ni kuma duk mutumin da baya tare da talaka, kowaye ba ma tare da shi.
Ana maganar rikicin jam'iyya, me ya kawo magana a ce a yanka fili ya zo yana magana akai?
A ba magana ake ai ta al'umma.
A rikicin jam'iyya ake ƙoƙarin kwata akai ake a jam'iyya yanzu.
A magana ake yi ta jagoranci, ai shugaba ne na jama'a, kuma an zo an yi wa al'umma ba daidai ba, ya kamata a ce ya kalubalanci abun don su tabbatar da cewa eh ana masu jagoranci. Me yasa ba za su yi la'akari da jagoran mu ba, Sanata Injiniya Rabi'u Muhammad Musa Kwankwaso?
Da Kwankwason yake yin, me za a yi la'akari da shi?
Kullum fafutuka yake akan kare haƙƙin talaka, amma su ban ga sun yi wani kataɓus akan ɓangaren ba.
Shi Shekaru ai sanata ne, ba gwamna ba ne, bare ka ce yana da madafun iko da zai iya zartar da abu.
Kuma ina so in jaddadawa Alhajiji akan magana Kata Madobi da yake yi a kansu, ya kamata wannan zargin da ake masa bai kamata mu ga idansa a gidan Malam Ibrahim Shekarau ba har ya kirawo sunansa. Wannan kaga ba daidai ba ne.
Ka sani ko shirye-shiryen haɗewa ne?
A'a, wannan baya tare da shi. Duk mutumin da baya tare da mu, mu ba ma tare da shi. Bai kamata a ce ya je wajen taron ba. Kuma ina so in jaddada Isa Direba, saƙon da suka turo na ba da haƙuri ya zo, amma ina so su zo su kare kansu, su fito ta harkar yaɗa labarai su karyata kansu, ko kuma rubuto apology letter, takardar ba da haƙuri kenan.
Ba wai ga Honorable Idris Ismail Abubakar ba, ita ma dai Mariya Aliyu Darmana cewa take ya zama dole su jajanta Malam Ibrahim Shekarau din tare da ɗan zago shugaban jam'iyyar na APC tsagin Malam Ibrahim Shekarau.
Yanzu Malam Ibrahim Shekarau, wai haka manta da ɗan zago ya haɗa ka da Buhari, wai amma haka amince masa.
Wai hakan yana nuna duk kun tsorata kenan tunda Malam Ibrahim Shekarau ya ba tafiya ku?
Yo da tsorata malam, ina mutanen duk sanda ya girgiza ya ce zai tafi wata jam'iyya sai wasu sun gudu sun bar shi, musamman yanzu. Da idan aka yi taro a gidan Malam Ibrahim Shekarau, mata kawai iyakacin su Safiya Sallar za a ambata, amma yanzu har 'yan kiɗan ka na jiyo mata, saboda babu mutane a cikin taron sai da aka ambato.
Kin je wajen taron kenan?
Sunan su muke ji a rediyo, ai mu a rediyo muka saurara muka ji.
To amma baki je ba kike yanke hukuncin cewar ba a je ba?
To ai wa'anda suka je din yan ƙarƙashin nasu ma wasu da suka je ashe babun malam din suka yi ba, duk budin budin suka shiga su gano.
Amma in hakan ba ƙalubale ba ne a gare ku, me yasa kuke shiga rediyo kuna tada jijiyoyin wuya?
Yo ai wai dan mu gaya masa gaskiya ne, mun san kai mai nutsuwa ne, mai tarbiyya ne malam, kar ka yadda wa'annan mutane da suke janka malam, wallahi wa'annan mutane ba za su sa ka a cikin hanyar arziki ba. Mu ai daman bari in gaya maka, mu duk wani wanda muka bata masa rai ko ya bata ransa akan wani abu, ba wai gudunsa muke ba. In ma ya guje mu, to mu wallahi ƙofar mu a buɗe take.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan ta jam'iyyar APC. Ba wai ga jam'iyyar APC ba, hatta jam'iyyar PDP mai hamayya ta shiga wannan rikici da take taya ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau wannan rigima, wanda muka ji Alhaji na Goda da ke martani ga shugaban jam'iyyar Honorable Abdullahi Abbas, wanda ya ce ya kasa cin zaɓe a mazaɓarsa, don haka bai kamata ya goranta wasu batun cin zaɓe ba.
Yanzu Audu Ciranci ya isa igaya wani cewa wai ya ci akwatu ko ya ci mazaɓa ko ya ci local gamma? Me naka malam? Ai ya riga ya gama, domin Sardaunan Kano ya shi ya faɗa da bakinsa, ya ce wanda ya ci zaɓe ku ba shi zaɓensa. Laifi yayi dan ya faɗi gaskiya? Ya fita har a gurin Allah, Sardauna ya fita har a gurin mu, domin ya san ba ku ci zaɓe ba, kuma kun san ba ku ci zaɓe ba. Mai girma Ganduje da bakinsa ya faɗa ya ce bai ci zaɓe ba. To kaga irin wa'annan abubuwa da kuke yi, musamman kai Audu Ciranci, kana bani mamaki wallahi. Idan naji kana yin magana har kunya nake ji, saboda akwai lokacin da muke yin gandujiyar da kyar muka tilasta maka ka zo ka shiga rukunin wa'anda muke zama tare ake yin harkar tsare-tsaren inda Ganduje zai ci zaɓe. Amma wai yanzu kai ne kake cewa wani bai ci zaɓe ba. Kai ka ci zaɓen a akwatinka, ka ci mazaɓarka, ka ci local government ɗinka. Gashi kana gani abin da ka samu gaba ɗaya local government ɗin Gwale 12,284. Abba Kabiru Yusuf yana da ƙuri'a 50,834. Wai kai ne zaka, wallahi in ni ne Ganduje ka ƙara faɗan wannan maganar, wallahi ranar zan kore ka.
Wanda kuke karewa shi ya ci mazaɓar da ake kalubalanta.
To ai wannan wani abu ne ya zo shi isa ya zuba musu ido, ya fawwala wa mai diddika, mai sammai, mai kasai.
Wai abun tambaya a nan shine, kana dan jam'iyyar PDP, kana kare jam'iyyar APC, anya kuwa babu kishin kishin na
Ya wanda yake dattijan arewa ka ce wai za ka rinka tambaya ta? Ni dattijan arewa ne. Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Sardaunan Kano, aikin da za mu mai riga mun yi mun gama. Ku zo ku iya abin da za ku yi, bakin abin da za ku yi, ku zo ku yi ƙoƙari ku haɗa kai, a kira magoya baya, mu kori wa'annan mutanen, sarakan yanke-yanke, sarakan cushe-cushe, sarakan abubuwan da bai kamata ba a jihar Kano.
Amma yanzu ai ba magana al'umma kake ba, magana jam'iyya kake yi.
Na ji Audu Ciranci wai ina cewa wai Sardaunan Kano wai an taimake shi. To ai kuma an taimaki Ganduje. Mai girma Dr. Baffa Bichi shi ya wa Ganduje fom na miliyan 24 da wani abu. Ku kuma dan kun wa Sardauna fom na miliyan 7 har ku zo kuna wani kumbura hanci. To ku dawo mana da miliyan 24 mu, in ya so mu biya ku miliyan 7 ɗinku, shikenan.
Alhaji na Goda kenan, tsohon SA na makabartu a nan Kano. Muleka yankin Kano ta Arewa, da nan ma muka jiyo Bashir Tijjani Muhammad da ke yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa yadda ya ce yana taimakawa al'ummarsa.
To jiya ma alhamdulillahi an tara 'yan Kano daga baki ɗayansu, manya da ƙanana, an yi musu empowerment. Wasu sun samu motoci, wasu babura, kayan ƙarin haske, kyamarori da kwamfutoci.
Wasu kuma daga cikin 'yan siyasa suna ganin cewa yana yin haka ne saboda buƙatar kai.
Ba wani buƙatar kai, tunda har yanzu bai fito ya nuna shi yake son takarar gwamna ba. Mu da al'ummar jihar Kano mu muke so ya zamanto ya tsaya takarar gwamna, saboda Allah ya kwato jihar Kano daga hannun waɗanda ba za su iya ba, ya bashi wanda shi ne zai taimaki al'ummar Kano. Saboda muna gaya muku shi Sanata Barau Jibrin Maliya kowa nasa ne, babu ɓangaren da baya tabawa. Sannan haka nake so in jefa saƙon ƙalubale zuwa local government. Ya ila al'alami na wannan wacce irin siyasa ake a local government? Siyasar da a ce sun zaɓi wani ɓangare ɗaya shi kaɗai ne nasu, in kana wani ɓangare sai a ce an ware.
Wannan ba za a ce dan baka cikin tsarin su ba ne ba shi yasa kake faɗin haka?
Ba wani ba ma cikin tsarin su, tare da mu aka cicciɓa aka kai su inda aka kai su, amma yanzu saboda mun dan sauka daga layi, mun gano layin da ake so a taimaki al'umma, suka ce sun ware mu. Yanzu abu ya tuwa mazaɓa.
Kaga kai ma cewa kai ka sauka daga layi, anya ba za a ce hakan shi yasa kuke ganin cewa ba sa tafiya daidai?
To a gani muka ba za su taimaki al'umma ba, don haka mu duk inda ba za a taimaki al'umma ba ma nan. Abu ya to mazaɓa yau a mazaɓa ta ta yaka sai ma saboda na bi ɓangaren Barau, duk wani abu yanzu an daina sawa da mu, an ce komai sai an cire mu. To kan su cire mu ma mun cire mun sauka, don haka dole mun bi ɓangaren da muke tunanin za a taimake mu.
Kuma ka bincika ka gano menene matsalar da yasa aka cire ka?
Matsala ɗaya ce, saboda mun ɗau Barau, shi kuma Barau aikinsa shine aikin al'umma baki ɗaya.
Bashir Tijjani Muhammad kenan na jam'iyyar APC. Sai dai shi kuwa Abdulmajid Dan Dawaki cewa yake matuƙar ana magana ta jagora na gari, to idan aka ce Honorable Murtala Sule Garo kwamishinan ƙananan hukumomi, sai dai kawai a shafa Fatiha.
To wajibi mu gode Allah subhanahu wata'ala yadda muka samu kanmu a cikin wannan tsari, kuma Allah ya rabautar da mu muka zo muka samu halarci a cikin wannan jam'iyya ta APC. Babu wani abu da ake a cikin wannan tsagi na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni wanda ba a yi da mu mutanen gidan Sardaunan Kano. Shaida ce, sanin al'umma ne, sun sani, sun san duk irin kyautatawa da ake yi, ba abin da ba a yi da mu a cikin wannan tsari. Baya bayan nan haka an zo an yi empowerment nan kusa ba da dadewa ba, wanda shugaban hukumar Karota ya yi. Duk abin da ya yi haka ya taba alli da mu mutanen gidan Sardauna aka ba mu tsagi tsagi. Mun rabauta da kujeru har na esco a local government, mun rabauta da kujeru na esco a wasu mazaɓin. Kuma ni da nake tsaye a ciki na fito daga tsagi ne na gidan Sardauna, kuma na rabauta da kujera ta mataimakin gwamna na musamman a hukumar Karota. Daidai gwargwado abinda duk zami muna taɓa al'umma kuma muna tafiya tare da al'umma. Nan kusa ba da daɗewa ba an kuma ɗaukan SA na ƙaramar hukuma an ba wa wasu daga cikin mutanen. Haka zalika a yanzu ma an ƙara ba mu kujerar SA na local government wanda muka ba wa mutanen, wanda waɗanda suka rabauta da wannan kujera suna wannan guri. Don haka al'umma, kun yadda za mu fi jagoranci na ɗan sarki jikan sarki, kuma kun yadda cewa za mu ci gaba da biyayya ga gwamnatin jihar Kano.
Abdulmajid Dan Dawaki kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Alhaji Yahaya Abdullahi Dan Bare cewa yake ya kamata ya haska wa gwamnan Kano kan cancantar Honorable Murtala Sule Garo wajen gadon kujera lamba 1.
Idan sulhun nan wa'ancan mutanen ya gagara ba suke so, mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ƙyale mu da su, ƙyale su mutanen jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan gaban ma da ta zo, ai mu an yi kurunkus. An zo mai girma Mai Mala Buni, shugaban jam'iyya na ƙasa, ya zo ya karrama mana ɗan sarki jikan sarki, ya tabbatar da halittaccen zaɓen sa da ake zaɓen halittacce ne, ya kama nan sa ya daga. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dan haka nake gaya maka, masoyinka ne kumanda Murtala Sule Garo, masoyinka ne kumanda Murtala Sule Garo, kuma kumanda shi zai tsamo kitse daga wuta. Wallahi mai girma gwamna, ka ban mu da mutanen nan, ka sama da su. Mai girma gwamna, mutanen Kano masu hankali ne. A ce a zo a yi sulhu, ku dinga kame kame, ku dinga make make, haka ake mai girma gwamna? Dan kana da haƙuri, dan gwamnatin ka gwamnati ce ta kowa da kowa, mai girma gwamna, sai kuma a dinga mana soki burutsu. To ka ban mu da su. Mutanen Kano sun shaida cewar kame mutanen da sulhu, a zo a zauna a yi sulhu. Idan sun ce sun kuka, a share musu hawa. Mai girma gwamna, mutanen ba sulhun suke so ba, sun ki zuwa. Domin haka ba so suke a sulhun ba, takazbar suke nema mai girma gwamna. Dan haka mu ba za mu yadda wannan takazbar din, mai girma gwamna. Kuma ina gaya maka, ni na yi imani har da Allah, ba wanda za a tsayar a makwafinka in Allah ya kai mu 2023. Wallahi mai girma gwamna, i tsamo kiɗe daga wata, i fidda kai, i kare mutuncinka irin Murtala Sule Garo. Dan haka nake ta kira a wannan gabar, mai girma Murtala Sule Garo, ni kawai ka amsa ma kiran nan, kai za ka yi mana takarar gwamnan nan, domin in ba kai ba a Kano, ba wanda zai takarar gwamnan nan a dan adamin da ake ciki, mutane su yadda shi.
Alhaji Yahaya Abdullahi Ɗanbare kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya leƙa jihar Katsina kuwa, Honorable Ali Salisu Sharaɗa ne ke cewa Katsinawa su nutsu domin yana da wani sako da zai basu kan batun wanda ya kamata a ce sun sa gaba a zaɓen 2023.
Ina da wani ɗan takarar gwamna a jihar Katsina, gaskiya ina jin daɗin abubuwan da yake yi, domin ni gaskiya a sani na da ɗan takarar nan kusan shekara 16, wallahi yana ta ɗawainiya da mutane, ba je ba gani, ba dare ba rana. Domin duk lokacin da ka je gidan bawan Allah nan, ko ƙarfe 1 dare ka je ko 3 na dare ka je, wallahi zai ganka kuma zai saurare ka kuma zai ji kokenka me kake tafi da shi, kuma zai share maka hawayensa. Domin mu irin waɗannan su muke so a sa a gaba a takarkarin gwamnoni, amma ba waɗanda za su je kawai ba a san ina suka sa gaba ba.
Wane ne wannan?
Sanata Yakubu Lado Dan Marke kenan, shine wannan sanatan da nake ji da shi. Sannan kuma a nan irin su dai guda biyun nan akwai Barau Maliya ma, kaga wannan shi ma yana abin alheri. Amma dai saƙon nawa so nake in isar da shi ga Sanata Yakubu Lado nan.
Amma ban ga yanda ya rinka fito takarar gwamna kuma ƙarshe a ce ya janye.
Gaskiya ne Sanata Yakubu Lado ban taba ganin a ce ya janye ba, sai dai in ko wajen firamare, kuma firamare din ma ana yi ne da son zuciya. Amma Sanata Yakubu Lado muddin za a tsaya a duba cancanta, wanda ya cancanta, wanda yake yin abin alheri ake gani yar aini, ba wai abu ne wanda ake yi can gefe ba. Mu mun tabbatar Sanata Yakubu Lado shine yake yin abin alheri.
Su al'ummar jihar Katsina sun kasa ganowa ne sai daga nan jihar Kano zaka gano musu?
Ko dan jihar Kano ne ko dan jihar Katsina, dole ko wani wanda yake bin abin alheri duk inda yake, in dai a Najeriya ne, mu muna hangawa muna kallo abubuwan da yake.
A nan Kano ba kowa gano?
A nan Sanata Barau Maliya, domin Sanata Barau Maliya ka duba abubuwan da yake yi yanzu a iya jiya, ka duba empowerment da yayi wa yan Kannywood, sannan yayi wa ƙungiyar mafarautan nan. Ke Sanata Barau Maliya babu wanda bai yi wa ba a jihar Kano. Maliya ya ɗau nauyin yan makaranta, yana taimakawa ma'aikata, sannan uwa uba yana taimakawa duk wanda ya zo da kukansa. Sanata Yakubu Lado, yan Katsina ku riƙe shi hannu biyu, shine abun kamawa a jihar Katsina.
Honorable Ali Salisu Sharaɗa kenan a nan Kano. To da yake ana magana ne kan batun ayyukan more rayuwa duk cikin sharɓar romar demokaradiyya. Halliru Man Sharaɗa na jam'iyyar APC kuma hadimi ga Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya shigo yana ƙalubalantar masu hana Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗan ayyukan alkhairi.
Yau jihar Kano mutum biyu muke da su manya a jihar Kano, mukaman da suka fi kowa, da mukamin lamba 1 da kuma mukamin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na tarayyar Najeriya na West Africa, na Afirka baki ɗaya. Saboda haka in ka cire lamba 1 a jihar Kano, babu wanda ya kai Sha'aban duk Kano. Kuma maganar da muke yi yanzu, Sha'aban ya zo ya samar da wannan opposition center, wannan ciyaman din ya zo ya ce wai ya rushe, ba za a yi wannan abun ba. Kuma mu yanzu a jihar Kano, a inda Kano take a halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan me wa yake buƙata wani makarantar islamiyya da gasu nan a cikin lokuna ana yi. Yau a Kano in kana da islamiyya rufaffiya guda 1000, to kana da wacce ba ta da rufi wacce ake yi a ƙofar gidaje guda 10,000. Saboda haka shi ilimi za a yi shi ne ta ko ta wani hali, amma wannan magana da ake yi ta samowa da matasa aikin yi shine abin da ya kamata a mai da hankali a kai.
Bugan ƙirjin da suke yi shine cewa bai tashi yin irin waɗannan ayyukan ba sai da ya ga zaɓen 2023 ya tunkaro.
To ai su ma ba su tashi hana yi ba sai da suka ga cewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya gama kai su ƙasa ya rufe su saboda yana yin ayyuka na alheri.
Ta ina ya kai su ƙasa?
Yanzu ciyaman ɗin ƙaramar hukumar birni yake tun da ya zo ma da farko haƙi dogaye wai ya ba kansiloli 500,000 kowa ya je ya aiki a mazaɓarsa. Wallahi babu aikin, babu kan famfo na naira 500 a Sharaɗa.
Kai ma'aikacin ƙaramar hukuma ne?
Mu maganar da muke yi maka shine dole a tafi akan matsaya ta koya matasa sana'a. Yanzu a baya akwai irin su Alhaji Hamza Dukko Motas, akwai irin su Alhaji Malamu Sharaɗa, sun taimaki mutane.
Halliru Man Sharaɗa kenan daga gidan siyasar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Garba Chabus Mariri ne muka jiyo shi yana yaba shugaban ƙaramar hukumar bisa ayyuka alkhairi.
Domin Hassan dan gidan Alhaji Garban ƙauye Farawa ne. Alhaji Garban ƙauye Farawa, duk mutumin da ke karkarar area Kumbotso, Kumbotso, Dawakin Kudu, Warawa, ba wanda bai san wani Alhaji Garban Fara ba bisa har jihar Kano ma gaba ɗaya. Saboda haka Alhaji Hassan ya gaji mahaifinsa a bisa abubuwan da mahaifinsa ina alkhairi har Allah ɗauke ibar duniya, kuma wannan alkhairin shi yake ci gaba da tafiya daga nan har ƙarshen rayuwa. Saboda haka ni a matsayina na Garba Chabus Mariri na yarda cewar Kumbotso ta samu canji tunda aka halicce ta bata taɓa samun sa ba.
Kamar yaya kuma wani irin canji?
Canji shine al'ummar karamar kuma Kumbotso sun ga abubuwa ƙararren arzikin da yake yaɗuwa a ƙananan hukumomi wanda da Kumbotso bata san da shi ba. Yanzu wallahi tallahi tun da na shiga siyasa, tun daga 1979 nake siyasa har zuwa yanzu, ban ga mutumin da izo iya da darajar dan adam, ita taimaki darajar dan adam, yake amfana dan adam, yake taimakawa mutane ƙasa da sama a karamar kuma Kumbotso irin Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa ba. Wannan tasa ni Garba Chabus Mariri na yadda Hassan jagora ne na Kumbotso, na yadda Hassan masoyin Kumbotso ne, masoyin al'umma ne, kuma zai iya duk abin da ake so a yi a karamar kuma Kumbotso. Wannan tasa ne wa Hassan fatan alkhairi, Allah ya riƙa masa da hannunsa. Ƙarshe ina kira ga mataimakansa da su ɗauki hali irin nasa, su rinka taimakon al'umma, su rinka kyautata al'umma.
Garba Chabus Mariri kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Honorable Dahiru Mai Wuddadu, hadimi ga Honorable AA Zaura, mun jiyo shi ne yana jawabi yayin mika tallafin kuɗin gyaran transformer naira 200,000 ga al'ummar Ja'in Shago Tara.
Daukacin 'ya'yan wannan ƙungiya ta Ja'in a layin Shago Tara bakin diga, waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin cewar wannan al'umma wajen kusan kimanin shekara 5 babu wuta a wannan yanki. Kamar yadda mun samu takarda dangane da aba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ta nemo taimako na wannan aiki ga transformer, amma kuma kayan sauke wutar babu. To wannan takarda da kuka bayar, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baya nan, yana can birnin Paris a can ƙasar Faransa. To amma saboda yanayin ƙoƙari da na ga kun yi da kuma abin da na ji an faɗa akan yadda kuke taɓa haɗu tashi al'umma, kamar yadda shi ciyaman ya yi maganar wajen gida 700 sun ba da tallafin naira 3,000 3,000. To wannan abin ya ba da sha'awar bani damar cewar kafin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya dawo, zan ƙoƙari in ga cewar na ba da tallafin naira 200,000 a yanzu a wannan guri a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Kuma ko da mu dai da muna da wuta, amma ku ba za mu ji daɗi ba a ce muna makotaka da ku unguwa kusan ɗaya, amma titi ya raba, amma a ce babu wuta. To wannan ta sa ni nake kallon cewar da izinin Allah da taimakon Allah, a bisa irin yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yake ƙoƙarin wajen tallafa ma al'umma, wannan ta sa ni ma zan ba da wannan kuɗi naira 200,000 domin wakiltar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura kafin ya dawo daga ƙasar Paris.
Honorable Dahir Mai Wuddadi kenan, hadimi ga AA Zaura. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC da muka jiyo Nasiru Mubi Ƙofar Nasarawa, wanda yake yaba shugabar matan APC Kano kan kyautatawa matan jam'iyya.
Duk wanda iga Fatima Dala, wallahi tallahi ya san Fatima Dala ta ɗauko sila daga salsalar tsatso mai daraja na yacce take karrama ɗan adam.
Ba za a ce lokaci yayi wuri da za a fara yabawa ita wannan baiwar Allah ba, tunda yaushe aka zaɓe su ma har suka kai ga cewa sun yi wani abin a zo a yaba musu?
Gaskiya ne, ta riƙe mukamai da yawa, amma yanzu a matsayin ta na woman leader ba a daɗe.
Da zaɓar ta ba. Ta cancanta. Mata suka yinga nema su zanga-zanga su kai ta kotu. Mu ma maza muka ga ya dace mu zo mu ba su gudunmawa wajen kiran Fatima Dala ta zama woman leader. Amma ta riƙe mukamai a baya waɗanda yake kowa ya sani, ta yi advisor, ta yi riƙe manyan mukamai na taimako. Bata jima da barin wannan mukami ba na ita mai ba gwamna shawara akan harkar mata da ƙananan yara, har aka zaɓe ta woman leader ɗin nan. Wato baiwa Allah nan yacce aka ga ta yi empowerment na mata 1000 da keken yara guda 100 da jakunkunan makaranta da duk abin da ya kamata, a gaban mai girma gwaggo aka yi wannan magana.
Kuna tunanin cewa kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
In Allah ya so da izinin Allah, Fatima Dala mai nasara ya gwaggo, yacce ta riƙe wa mai girma gwaggo Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje amana da yatta Dr. Amina ɗin nan. Wato ita Fatima Dala ɗin da kake gani yar cikin gida ce fa, shi yasa ake mata lakabi da mai nasara ya gwaggo. Fatima Dala, ki ci gaba da ayyukan alkhairi. In Allah ya so da Allah zai kara miki ɗaukaka da ci gaba da nasara a wannan gwamnati da ake ta fama, ake ta ƙoƙari a taimaki ɗan adam. Fatima Dala, kin ciri tuta.
Nasir Mubu Ƙofar Nasarawa kenan na jam'iyyar APC. A nan kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta tsayar da ranar da za ta gudanar da babban taronta a watan Fabrairu na shekara ta 2022. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar, Gwamna Atiku Bagudu, ne bayyana hakan ga manema labarai a fadar gwamnatin jihar a wannan rana bayan ganawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bagudun ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa da shugabannin kwamitin riko na gwamna Mai Mala Buni da takwaransa na Jigawa Muhammadu Badaru. Gana kuma da gwamnonin APC suka yi an yi ta ne bayan ganawar sirri da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kafin mai sallama, shirin Hangen Dala na mika saƙon ta'aziyya ga ma'abocin wannan shiri, Kwamar da Hassan Uba Dawakin Kudu, bisa rasuwar 'yar uwarsa, da fatan Allah ya ji kanta ya kuma bada haƙurin jure wannan rashi.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.